Na farko dai, an ci arewa da yaƙi akan maganar tattalin arziki. Na biyu, an ci arewa da yaƙi akan maganar siyasa. Na uku, an ci arewa da yaƙi akan maganar tsaro. To yanzu ga babban yaƙi da ya fi kowanne, domin rushe ilimi to rushe duk wani abu ne na rayuwa. Ana nema a ci arewa da yaƙi akan ilimi. Assalamu alaikum. Saƙo ga duk wani ɗan arewacin Najeriya, musamman masu ruwa da tsaki, gwamnoni daga arewacin Najeriya, ministoci daga arewacin Najeriya, membobi na National Assembly, sanatoci da memba na House of Representatives daga arewacin Najeriya, malamai masu hawa mumbari su yi gwamnati kamfen da jam'iyyu da sauran duk wasu 'yan siyasa masu faɗa aji amma daga arewacin Najeriya. Ga masifa ta taho, ana so a yi amfani da JAMB a rusa duk ilimi a arewacin Najeriya. Shugaban JAMB ɗin nan ya shiga yana wani kuka na ƙarya wanda zai amfani da shi cutar da mu. Ya ce ya yarda cewa laifin JAMB ne, inda yara sama da 360,000 da wani abu suka faɗa a JAMB, ya kuma ce za a sake. To inda gizo yake sakar shine cewa a santoci 65 a Lagos a nan kawai za a sake, da santoci 92 a Owerri ɓangaren Iyamurai a nan za a sake, amma duk wanda ya faɗa a arewacin Najeriya ya faɗi. A wannan shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A nan bala'in yake. Tambaya guda uku: me isa kawai sai a Lagos da Owerri za a sake? Na biyu, me isa idan JAMB ta yarda cewa technical error ne, matsalar inji ne, injin kawai a Lagos isa matsala da Owerri, duk abin da aka yi a arewa daidai ne, ba abin da ba laifin inji ba ne, laifin yaranmu ne? Na huɗu, shin kamfanin da aka ɗauka suka zama service provider, suka ba da tsari na ita kwamfuta ɗin, wanda aka ɗauka a arewa daban, wanda aka ɗauka a kudu daban? Na huɗu, sai JAMB ta yi bayani me isa lallai lallai dalilin me suka amfani da shi cewa a santar Lagos kawai za a sake da santar Owerri. To wannan ba wani abu ne ɓoyayye ba. Na farko dai, an ci arewa da yaƙi akan maganar tattalin arziki. Na biyu, an ci arewa da yaƙi akan maganar siyasa. Na uku, an ci arewa da yaƙi akan maganar tsaro. To yanzu ga babban yaƙi da ya fi kowanne, domin rushe ilimi to rushe duk wani abu ne na rayuwa. Ana nema a ci arewa da yaƙi akan ilimi. Idan yaran nan ba su sake yin JAMB ɗin nan na arewa, sama da mutum 300,000 daga arewacin Najeriya ba su ba shiga jami'a. To kaga kenan ɓangaren Borno da ɓangaren Zamfara da ɓangaren Katsina, salamu alaikum, za su ƙara samun baƙi. Baka da abin yi, dole ka samu kanka abin yi. Arewa muna cikin bala'i, arewa muna cikin masifa. 'Yan siyasanmu da wanda muka zaɓa da ministocinmu da gwamnoninmu, wasu daga cikinsu akwai wanda ba tsoron Allah, amma kuma tsoron Allah kuma wasu a cikinsu. Ina kira gare su, wannan na kama sunansu, ƙalubale gare ku gwamnoni daga jihar Arewa, ƙalubale gare ku sanatoci daga jihar Arewa, ƙalubale gare ku ga ministoci daga jihar Arewa, ƙalubale gare ku 'yan jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar PDP da duk ɗan wani jam'iyyar daga ɓangaren Arewa, ƙalubale gare ku da duk wanda ya taɓa riƙe wani babban mukami a Najeriya daga ɓangaren Arewa. Wannan abin idan ya faru, Arewa ta tashi da aiki daga aiki, an rusa mu gaba ɗaya ilimi, mun tashi daga aiki. A fito a yi magana, a fito a nuna ba a yadda ba, domin haka muka haɗa kanmu, da muka haɗa kanmu muka zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya akan haraji, mun yi nasara. Amma idan aka yi shiru, mun tashi daga aiki. Kuma wannan mutumin da yake shugaban JAMB ɗin nan, kowa ya san ɗan wata ƙabila ne. Me isa zai fito ƙarara ya yi wani kuka na ƙarya, ya yarda cewa laifin JAMB ne, amma a Lagos kawai za a sake da Owerri, ba za a sake a arewa ba? Mu fito mu nuna ba mu yadda ba. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, wannan abubuwan da suke faruwa, mu mun yadda mu masa adalci, ba da saninsa ake yi ba, amma yaransa suna famaki abin da Bahaushe yake cewa maye fake da agana, suna amfani da damar da ya ba su su cutar da arewa. Idan wani ya yi shiru dan yana gwamnati, dan jihar Arewa ne. Idan wani ya yi shiru da dan jihar APC ne ai wannan, to i tabbata billahi la illa ishin ya tsallake Ɗansa da jikansa da 'yansa ba tsallake ba, domin idan yara ba su da abin yi, kowa ya san me za su zama. Saboda haka, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, a kalli, ku kalli Allah, ku kalli jam'iyya, ku kalli Allah, ku kalli kuna samun kuɗi, ku kalli Allah, ku kalli kuna gwamnati, ku ceci ƴaƴanmu na arewa. Za a rushe ilimi kamar inda aka rusa tattalin arziki, aka rusa siyasa, aka rusa tsaro a arewa. Idan an yi wannan kuma, to arewa sai mu ce zaman ina wa ɗana, sai abin da Allah yi. Wannan kuma ya rage gare ku. Ni Allah ya kalli zuciyata, na sauke nauyina, sauƙi ya rage gare ku. Amma kada a kuskura a yadda a yi wannan abun babu arewa a ciki. Mun tashi daga aiki.